Services. In any case, the purpose is primarily to meet ordinary day-to-day domestic demands. However, the current economic condition in Nigeria is so hard that people struggle even more to increase their income in order to meet the daily increasing demands. Demands that have made them so much inclined to spending than saving.
For any individual or community or nation to develop, they must go into savings. It may be very difficult, particularly at times like this in Nigeria. But then you have to think about your future. Your future. If you really think about your future and reasonably consider the future, you will understand that you must force yourself, whether as an individual or community or nation, to go into savings.
These days, salaries cannot feed us. Let's be sincere. Because when you talk of the high expensive of the life of today, salary will not take us anywhere. We need to have a side hustle, no matter how little it is, even if it's going to cover just our transport to our working place, it's still something else. If it's covering your transport for your children to school, it's still a little thing. So we should have the habit of saving. It helps.
Banks are literally known for saving money and for granting loans to customers for execution of project and investment. They are in a way seen as agents that instill financial discipline into individuals and corporate bodies.
You have 10% of what you need, and the banks can give you a loan of probably even 90% of that. They want to see you making the effort of savings, and then they can help you by augmenting it.
However, one simple organization is today striving to match the performance of the conventional banks in a different and convenient fashion, the Adashi Cooperative.
Da Allah a ba mu haɗin kai da goyon baya.
We have both civil servants and business, small scale business women, and even men among us. So most of the time it's easier for us when it's a small cooperative, let me call it Adashi.
Saving through Adashi instead of bank is more convenient than saving in the bank, because saving in the bank sometimes is very tempting. You can be tempted to withdraw your money anytime, especially if it is not fixed deposit account that you cannot be able to withdraw.
Let's say 10 people are doing, let's say 20, 20,000. At least per month you can get 200,000. Am I correct? So you get 200,000. If it is bank, you cannot go to the bank directly once and withdraw 200,000 without depositing it.
Through Adashi, one can save his little income to execute big project.
You start small, but you need to continue to sustain it. Do it over a long time, depending on your goal. If you are saving, for example, to buy maybe a sewing machine, or you are buying a tricycle, you know what you need. Probably it's no more than 1 million naira. Then you have to plan it and say, "Okay, I'm earning a salary now of, say, 100,000. How much will I save out of that and how long will it take me?"
Na basira karatu ne da hasken karatu.
Every day, people struggle to earn income, either by selling goods or rendering services. In any case, the purpose is primarily to meet ordinary day-to-day domestic demands. However, the current economic condition in Nigeria is so hard that people struggle even more to increase their income in order to meet the daily increasing demands. Demands that have made them so much inclined to spending than saving.
For any individual Or community or nation to develop, they must go into savings. It may be very difficult, particularly at times like this in Nigeria.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, sannunmu da kasancewa da gidan talabijin na NTA Kano. Ga labaran ɓangaren hantsi tare da ni Rufaida Idris Gawuna. Daga fasinjoji da ake takure su cikin matsuwar wurin zama zuwa ga kaya da ake ɗaure su a saman motoci cikin yanayi mai haɗari. Wannan shine abin da ya zama ruwan dare a manyan tashoshin mota a faɗin Kano, inda direbobi ke yawan yin watsi da ƙa'idoji domin wato ƙa'idojin tsaro domin neman riba. Yanzu haka hukumar kula da harkokin sufuri ta jihar Kano, wato Karota, na ɗaukar matakai domin rage wannan ɗabi'a sakamakon asarar rayuka da dama da ake samu sanadiyar ɗaukan kaya fiye da kima, musamman a kan manyan hanyoyi. Amina Mahe ta haɗa mana rahoto dangane da haka.
Cunkoso wajen ɗaukar fasinjoji da kaya a tashoshin mota na ci gaba da zama barazana ga tsaron rayuka a kan tituna. Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka domin daƙile matsalar, tashoshin mota a Kano na nuna yadda direbobi ke ɗaukar fasinjoji da kaya fiye da ƙa'ida, lamarin da ke jefa rayuka da dukiyoyi cikin haɗari. Darakta Operation na Karota ya ce cunkoso wajen ɗaukar kaya ko fasinjoji na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa haɗuran mota.
Ka cunkusa mutane, ba tunanin lafiya, ba tunanin wanda zai ɗauki lumfashin wanda ya ɗauka, ba wasu abubuwa kaɗan nan kawai ka labta mutane a cikin mota ko a cikin, especially a motocin ma wanda suke tafiya nesa. Za ka ga wani baka san yadda zai zama baka san yadda wani zai fita ba.
Ya kuma yi gargaɗi cewa duk direban da aka kama da laifin zai fuskanci hukunci, ciki har da tara.
Yanzu yan kwanan nan mun buɗe wani waje a Kwari domin me muna son in muka gama abubuwan za mu ga musu kan murma in lodin, domin me ba wanda zai ci rabon da ba nasa ba. In direba na ka ɗauka, maimakon ka je ka ɗauki kayan ka kai asarar mota nan taka ta ƙone ta lalace, wasu ma zo su tare ka a inda ma ba a abin su kwashe kayan da wasu abubuwa. To muna nan mun fara kai mutanen mu irin waɗannan point point ɗin da su ga nan Allah su yadda za mu zauna da 'yan union ɗinsu da 'yan kasuwar.
Hukumar ta kuma buƙaci fasinjoji da su taka rawar gani ta hanyar ƙin hawa motar da aka cika fiye da ƙa'ida. Sun jaddada cewa tsaron hanya nauyi ne na kowa da kowa. Amina Mahe a labaran NTA.
Mazauna unguwar Rangaza a Kano sun bayyana damuwarsu kan ramuka da zaizayar ƙasa ta haifar, wanda suka wato waɗanda suka ratsa wasu sassan yankin. A cewar su, ramukan na zama mafi haɗari a lokacin damina domin ruwan sama da ambaliya na ɓoye zurfinsu, wanda ke jawo wato wanda ke jefa rayuka cikin haɗari. Usman Ado Usman na da ƙarashin rahoton.
Wani babban rami a unguwar Rangaza ya zama abin damuwa ga iyaye da dama, musamman yadda yara kan yi wasa a kusa da gefen ramin wanda ke ci gaba da ruftawa.
So samu ne a ce mu an kewaye shi. Ka gani? An kewaye saboda jama'a wani baya iya biwa ta gefen ramin ma saboda tsoron ramin.
Sai dai wannan rami na da fuska biyu, inda ga wasu yana zama barazana, amma ga wasu kuma wurin samun abin dogaro ne, domin suna amfani da shi wajen wanke kaya domin neman abin rufin asiri.
Mu dai illan mu gaskiya yana yawan kashe mutane da yake. Yawwa, bayan kashe mutane da yake, wani in ya doso ramin ma hajijiya yake.
Wannan ita ce, ban da wata sana'ar da ta wuce haka. Ban taɓa ɗaukar aikin wata ba, ko in ce wata ya ƙare, yau kwanan shi kaza za a ban kuɗi a wannan ɗin ita ce abincin.
Amma da zarar yamma ta yi, wurin kan ɗauki wani salo daban, inda mazauna yankin ke zargin cewa wasu ɓata gari na fakewa a cikin ramin.
Duba da yanayin yana cikin unguwa, yana mana ɗan barazana haka wanda ba ma jin daɗi. Musamman kaga za a iya samun yara masu laifi haka su shiga su yi abin da suke so. Ko ba gaskiya ba, tunda ba kowanne babba bane ba ko ma'aikaci hankalinsa zai kawo da cikin wannan rami a cikin unguwa.
Saboda haka mazauna yankin na kira ga mahukunta da su ɗauki mataki cikin gaggawa. Sun ce kafa katanga a kewayen wurin na iya ceton rayuka, tare da roƙon gwamnatin jihar da ta gaggauta tsare wurin kafin ruwan sama mai zuwa ya jawo wata mummunar haɗarin. Usman Ado Usman, labaran NTA.
Yayin da jihar Kano ke ci gaba da ƙara bunƙasa, mazauna birnin na nuna damuwa kan tashin farashin kayan gini, musamman bulo, inda suke danganta wannan karuwa da hauhawar farashi da kuma ƙarin kuɗaɗen sufuri. Wasu mazauna da 'yan kasuwa sun bayyana cewa hauhawar farashin na shafar ayyukan gine-gine tare da zama ƙalubale ga wato ƙalubale mai wato tare da zama ƙalubale wajen kammala gini ga al'umma. Aisha Ubali na da ci gaban rahoton.
Waɗannan masu sana'ar yin tubalin gini a Kano sun shafe sama da shekaru 15 suna wannan harkar. Ya'u Maula ya bayyana cewa farashin kayan aiki kamar yashi mai kaifi, tsakuwa da duwatsu ya kusan ninkuwa, wanda hakan ya sa sana'ar yin tubali ba ta da riba kamar yadda take a baya.
Duk sanda kaya ya ƙara kuɗi, muna daɗa samun ƙalubale a kai na wajen masu siya haka. Za ka zo ka ce kaya kaza ne, su kuma su ce kaza ne, a yi ta fama dai a kai.
Tubalin gini na zuwa da girma da nau'o'i daban-daban gwargwadon buƙatar aikin ginin. Ana amfani da tubali mai kauri wajen gina tushe, yayin da tubali mai rami ake amfani da shi wajen gina bango. Wasu masu sana'ar sun danganta wasu haɗurran gine-gine da amfani da kayan gini marasa inganci, tare da jaddada buƙatar tabbatar da inganci da kuma rage tsadar kayan gini.
To gaskiya muna kira gwamnati ta duba wannan lamari, a kawo sauƙi na dukkan rayuwa ma, ba iya building material ba, ta yadda rayuwa za ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasa a sami rayuwa mai kyau.
Tsakanin shekara ta 2024 da shekara 2025, farashin tubalin inci 6 da inci 9 na kasancewa mai daidaito. Sai dai da hauhawar farashi da aka samu a ƙarshen shekarar da ta gabata, wanda ya samo asali daga hauhawar farashin kayayyaki da kuma tsadar sufuri, ya tilasta wasu masu gini da dama dakatar da ko kuma watsi da ayyukansu. Yayin da mazauna da masu gini ke ci gaba da fatan samun sauƙi, suna kira ga hukumomi da su bullo da matakin da za su daƙile hauhawar farashin tare da tabbatar da cewa ayyukan gine-gine suna gudana yadda ya kamata ba tare da tsaiko ba. Aisha Uba Ali, labaran NTA.
Bara mu karɓi wannan saƙon, idan mun dawo labaran namu zai ɗora.
World of comfort, where relaxation meets luxury, and every moment becomes a beautiful memory. At Porto Golf Resort, we don't just offer a stay, we deliver an experience. From weekend getaways to corporate retreats, school excursions, and unforgettable celebrations. We provide the perfect setting, serene environment, top-class hospitality, modern event facilities, and delicious meals. For your bookings and reservations, call us today on 090 60 70 72 43 or 081 34 70 05 22 and email at reservation@portogolfresort.com. We are located at Minjibir Local Government Area along Gezawa axis. Porto Golf Resort, it's a different world.
Yeah. Ooh. Oh, I wish I have a lovely family, one big family.
When I'm broken, willing to help me clean my stains, willing to right my wrongs, willing to help me stand. Yes, I wish I have a lovely family, one big family. Ooh, who are willing to scold me when I'm feeling, willing to help me win trophies, willing to feel my pains, willing to dry my tears. She no be fighting, no, not good thing I know. Yes, I know. Who are willing to scold me when I'm feeling, willing to help me win trophies, willing to feel my pains, willing to dry my tears. True love story.
Mata 6,680 ne suka amfana da tallafin sana'o'i na gwamnatin jihar Kano a wannan watan na Afrilu. Yayin da yake kaddamar da rabon tallafin ga wato a gidan gwamnati, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa an ƙara yawan matan sakamakon ƙarin buƙatar hakan da ake ci gaba da samu daga al'umma. Abdullahi Mustapha na da ci gaban rahoton.
A shirye-shiryen baya, wannan tallafi na wata-wata da gwamnatin jihar Kano ke yi na amfanar mata 5,200 ne a kowane watan. Sai dai a wannan karan adadin ya karu zuwa 6,680. Kowace daga cikinsu ta samu naira 50,000 domin ƙarfafa sana'o'in da suke yi da nufin bunƙasa tattalin arzikin iyalai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana farin cikin cewa tun bullo da wannan shirin an samu ci gaba sosai, domin ya yi tasiri matuƙa a tsakanin mata da ke lungu da saƙo na jihar Kano.
Ba mu za mu zaɓa muku sana'o'in da za ku yi ba, kowace ita za ta riƙe kuɗinta ta yi tunanin me ya kamata ta yi na ƙananan wato sana'o'i.
Ya alkawarin ci gaba da shi da kuma faɗaɗawa zuwa fannoni daban-daban da nufin rage talauci da ƙarfafa tattalin arzikin jihar Kano. Masu jawabai daban-daban sun yaba wa gwamna bisa wannan tsari wanda suka ce zai matuƙar taimakawa mata, musamman ma na karkara.
Idan aka ƙarfafa mace, iyali sukan bunƙasa. Idan aka tallafa wa mata, al'umma gaba ɗaya tana canzawa.
Sun yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da wannan tallafi domin inganta rayuwarsu da kuma ta yaransu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da wakiliyarmu. Najeriya ta lashe kofunan 'yan ƙasa da shekaru 18 da 20 a gasar IHF da aka gudanar a Togo. Insurance ta doke Abia Warriors domin ci gaba da burinta na zuwa gasar nahiyar. Arsenal ta fuskanci babban cikas a fafatawar lashe kofin gasar bayan shan kashi a hannun Bournemouth. Fury ya doke Macduff a fafatawar masu nauyi. Ga hasashen masana yanayi da ka iya kasancewa a gobe Litinin nan jihar Kano da wasu sassan jihohin ƙasar nan.
Kafin mu yi sallama, takaitacciyar shawarar masana ta yau na cewa shan ruwa da safe yana taimakawa wajen maida ruwan jiki yayin barci, yana kuma taimakawa wajen samun kuzari da narkar da kitse. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai dai kada ku matsa gaban akwatunan talabijin ɗinku, wakilinmu Musbahu Hassan na nan ɗauke da ƙayatattun rahotannin hantsi. Nake cewa mu kwana lafiya.
To an gaishe da Rufaida Idris Gawuna da ta karanto mana labarai na hantsi. A ni ne Misbah Hassan kamar yadda ta yi bayani. Rahotonmu na farko a ɓangaren hantsi ya shafi ɗabi'a ta karɓar rance ko bashi na kuɗin da bai taka karya karya ba a tsakanin 'yan uwa ko abokai. Amma babban abin dubawan shine yawanci idan an karɓi wannan rance ko bashi na kuɗi, za ka ga ba a cika dawo da shi ba, sakamakon mutum yana ganin ai abokin shi ne ko ɗan uwan shi, kuma kuɗin bai da yawa. Dalilin haka ya sa wakiliyar hantsi, ko kuma na ce wakilin hantsi Adam Sa'id, ya kewaya cikin birnin Kano domin jin ra'ayin jama'a game da wannan matsala.
Al'adar karɓar kuɗi kaɗan-kaɗan da sunan bashi na ƙara zama ruwan dare a tsakanin al'umma. Wasu na karɓar ƙananan kuɗaɗe ne daga 'yan uwa, abokai ko maƙwabta da alkawarin mayarwa cikin gajeren lokaci. Amma mafi yawan lokuta wannan alkawari baya cika.
Wannan yawanci za ga yana faruwa sosai. To amma me, in mutum ya haka, in yana da kunya ya karɓi kuɗin ka bai dama da shi ba, kaga da kunya ya sake dawowa ya ce ka bashi. Wani shi ya ma fi so ka anshi kuɗin kakka dawo da shi ɗin, ka rufe ƙofar ka, gobe ba za ka sake dawo mai ba.
Akwai kuma bashi wanda in ya danganta ya fi ƙarfin abin, na 5,000 ma ko na 10,000, wannan zai iya duba yanayin yadda kake ya haƙura ya ban ma fi sabilillahi. Ko ni gaskiya ana bi na bashin ₦5,000, gaskiya har yanzu ba ce min in biya ba. A zuciyata har yanzu in dai na samu, gaskiya ina so na biya, amma tun da bai daman ba, wannan ni ba matsala, na san ba zai ce in biya ba, amma ni tsakanina da Allah ina so in biya. Amma ko ni ma da yanzu in yanzu mutum yana ina bin sa bashi kamar na ₦1,000 ko 1,500 haka, in na fuskanci yanayin mutum yadda yake a rayuwa, ina iya bar masa.
Mutane suna gaba wani abu bane, kuma nauyi ne suke ɗauka a kansu. To ya kamata mutane su hankalta su gani, duk abin da ka tabbatar ba ka yi shi ba da yaƙini ba, to ya kamata ka ji tsoron Allah ka riga mayarwa da bashin nan. Ni an yi min ba so ɗaya ba so biyu ba, amma har ga Allah ni ban taɓa yi ba. Sannan kuma akwai wanda za ka ɗauka cewa dama ka bashi dama ba tare da zai dawo ma da shi ba, wannan akwai wannan yaƙina a zuciya dama. Eh, gaskiya ne wannan. Duk da haka ina bayarwa, gaskiya ne wannan, ina bayarwa duk da haka.
Gaskiya haka ya faru da ni, ba zan ma iya lissafa haka ba, sakamakon a abokan mu'amala ko ƙanne ko 'yan uwa na gefe haka. Sau da tari an yi min haka. Yanzu akwai wani aboki na, muna nan muna zaune da shi, kawai sai kiran Abdulmumin, da Allah zan samu 5,000, Allah zan turo mai ita yanzu yanzu, zuwa an jima zan mai maka. To tun daga lokacin da tura masa, tun wancan watan da ya kare har yau gashi muna 10 ga wannan watan da muke ciki, bai ma mun maganan cewa zan dawo da kuɗin ka ba.
Hakan na haifar da matsaloli a tsakanin jama'a, inda ake samun rashin jituwa ko kuma rage yarda tsakanin abokai da 'yan uwa. Duk da cewa ana kallon irin wannan karɓar kuɗi a matsayin ƙaramin abu, sau da yawa yana zama tushen saɓani da rashin fahimta a cikin al'umma.
So ni abin da na gani cewa al'umma ya kamata su sani cewa nauyi ne suke ɗora kansu. Wannan bashi ka kira shi, kuma bashi Duk inda aka kira shi bashi, wani in ya baka ba tare da ya yafe ma ba, kaga dole ne ko lahira sai ka biya shi. To abin da nake duba, nake ga jama'a ya kamata mutum ya san cewa duk abin da zai yi, ya yi shi zai iya biya.
Mutane, musamman waɗanda hakan ta taɓa faruwa da su, suna kira ga al'umma da su riƙa kiyaye amana da gaskiya tare da tabbatar da cika alkawuran da suka ɗauka domin inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma.
To, rahotonmu kuma na gaba ya shafi auratayya, sai dai auratayya wadda take samun asali ta hanyar social media, ko kuma na ce kafafen sadarwa na zamani, inda mutane suke haɗuwa a nan su fara alaƙa, daga ƙarshe kuma ta kai su ga yin aure. To, ko menene ra'ayin jama'a game da wannan lamari? Wakiliyar Hantsi Aisha Uba Ali ta haɗa mana rahoto.
A cikin wannan zamani mai saurin sauyawa, inda hulɗar zamantakewa ta zama mai sauƙi kuma kusan ta wuce tunanin mutane, samun dama ga juna ya koma a tafin hannu, inda wannan ya sa mutane da ke nesa da juna sun zama kusa fiye da yadda ake zato, tare da sauƙaƙa tattaunawa, sababbin sanayya da muhawara cikin sauri fiye da da. Ƙirƙirar abota, soyayya da alaƙa mai ƙarfi ba ta da wahala kamar da. Da zuwan kafafen sada zumunta, hulɗa da mu'amala ko ta kasuwanci ko ta kashin kai sun ƙara samun karɓuwa sosai, har ma ana samun wasu mu'amaloli na kasuwanci da ke farawa kuma a kammala su a kafafen sada zumunta ba tare da haɗuwar fuska da fuska ba. Wani ɓangare mai jan hankali shine yadda mutane ke samun abokan soyayya ta hanyar kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, TikTok da sauransu, inda wasu ke amfani da waɗannan dandamalin wajen ƙirƙirar shafukan haɗa aure da neman abokan zama. Duk da cewa mutane da dama sun fuskanci matsaloli da abubuwan takaici a kafafen sada zumunta, wasu na ganin rashin amfaninsu ya fi amfaninsu yawa. Sai dai kuma wasu sun samu abokan rayuwa ta wannan hanya. A cewar wasu daga cikin waɗanda suka nemi a saya sunayensu, sun bayyana cewa sun haɗu da abokan aurensu ta kafafen sada zumunta kuma suna rayuwarsu cikin farin ciki. Kimanin kashi 70 cikin 100 na matasa na shafe lokaci mai tsawo a kafafen sada zumunta, lamarin da ke sa su zama masu matuƙar amfani da waɗannan shafuka. A sakamakon haka, Hantsi ya gudanar da bincike domin gano ko mutane za su iya aure da wanda suka haɗu da shi a kafafen sada zumunta, har ma ko za a iya gudanar da auren ba tare da haɗuwa da juna a zahiri ba.
Gaskiya ni ba zan iya yarda da ita ba.
Gaskiya kawai dai kun haɗu ne a social media, yawanci dai ƙarya tana fiye shigowa ciki. Gwara dai wanda kuka haɗu dai fuska da fuska sai ya fi.
Gaskiya a'a.
Dalili?
Gaskiya saboda yawanci a social media baki san mutum ba, bai san ki ba, maybe hoto za a tura miki, kuma maybe ma fake ne hoton.
Mi gaskiya ni musamman gaskiya bai zama lallai in iya aure social media ba.
Yawancin mutanen da aka tattauna da su sun bayyana cewa ba za su iya yin hakan ba, inda suka danganta da batun tarbiyya da kuma rashin yarda. Wasu kuma sun ce duk rayuwa haɗari ce, har ma da neman abokin zama, amma duk da haka ba za su yadda ba sai sun ga juna a zahiri.
Akwai kalamai 'yan social media da kina iya gane mutum was reasonable, akwai kuma wanda zaki gane irin shirme kawai ya zo da shi. To a cikin wannan zaki tantance wanda zaki iya rayuwa da shi da wanda ba za ki iya ba.
Zan iya auren shi inda na yaba da hankalin shi da tarbiyyar shi.
Saboda ai ba duka matan ne suka haɗu suka zama ɗaya ba, saboda kowace kin ga ya danganta da yanayin yadda aka bata tarbiyya a gida. Akwai waɗanda suke yin social media, zaka ga ai ba kowane kala abin da suke nunawa kalan na wa'ansu mutane suke yi ba. Akwai wa'anda zaka ga wa'azi suke ɗora, ba sa ɗora hotonsu nasu na kansu, sai dai su ɗora. Akwai wa'anda karatu suke ɗora, akwai wa'anda wa'azi suke ɗorawa aka.
A gefe guda kuma, iyaye suna da ra'ayoyi mabambanta kan lamarin.
A nawa ba zan iya bayarwa ba. Yawwa, dalilin da ya sa, saboda wanda za a yi da shi ni ba ganinsa nike ba, sai dai watakila in gan shi a hoto, ban gan shi a zahiri ba, ko ba haka ba? Amma idan yana so ya ga 'yata yana son ta, ya zo ƙofar gidana Ya sallama, shi ma ba da waya zai kira ta ba.
Ga Allah, idan Allah ya kaddarta rabon shi ne, ko a ina ne za a iya samu, zan iya bashi, ko ba haka ba? Shi aure Allah ne yake haɗa shi, ba mutum ba. Saboda sai ka kaddarta cewa wanda yake kusa da kai ba rabon shi bace, daga nesa mijinta yake.
Sun ƙara da cewa sun ji labarin takaici da wasu da suka amince da abokai a kafafen sada zumunta amma aka yaudare su. Sun kara da cewa yawan masu yaudara a kafafen sada zumunta na karuwa, wanda ke haifar da wata sabuwar hanyar lalata da ake kira hookup. Sai dai sun jaddada cewa duk da haka akwai mutane na gari a kafafen sada zumunta, tare da ba matasa masu shirin aure shawarar su yi taka tsantsan kafin yanke hukunci. Ko da yake ra'ayoyi sun bambanta, wasu na ganin cewa samun sahihiyar alaka ta gaskiya a kafafen sada zumunta zai ci gaba da wanzuwa sakamakon yadda duniya ke ƙara bunƙasa a fannin fasaha.
To da wannan rahoto na Aisha Uba Ali muka kawo ƙarshen shirinmu na hantsi na wannan makon, da fatan an ilmantu kuma an nishaɗantu. Allah ya haɗa mu a wani makon.